الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci ma yara ƙanana. Alhamdulillahi, yau muna tare da madaidaitan yara. Insha Allah ci gaba ne da abin da muka yi wancan sati akan social media. Yau in Allah ya yarda za mu yi magana akan hanya mafi kyawu da mutum zai yi amfani da social media, wato healthy utilization na social media. Kafin mu fara wannan program ɗin, zan so manyan baƙinmu su gabatar da kansu. Malam, bismillah.
Sunana Muhammad Shaitu Hudu.
To Malam Muhammad, sannu da zuwa.
Sunana Adam Suleiman.
Malam Adam, muna maka maraba da zuwa.
Sunana Abubakar Aliyu.
To Malam Abubakar, kai ma muna maka maraba da zuwa.
Sunana Firdausi Abbas.
To Malama Firdausi, ke ma muna miki maraba da zuwa.
Sunana Maryam Abdullah.
To Malama Maryam, ke ma muna miki maraba da zuwa.
Sunana Amina Suleiman.
To Malama Amina, ke ma muna miki maraba da zuwa. Kuma da kuke kallon mu daga gida, muna muku maraba da kasancewa tare da mu, kuma muna farin cikin kasancewa tare da ku a yanzu. Kamar yadda na ce, maganan da za mu tattauna a kai ko kuma maudu'inmu na yau shine healthy utilization na social media, hanya mafi kyawu da za ka yi amfani da social media ba tare da ka cutar da kanka ko kuma ka cutar da wani ba. Satin da ya gabata mun karanta amfanin shi, mun karanta abubuwan da mutum zai yi ya amfana da shi. Yanzu kuma yana da kyau mu ga wani hanya za mu bi kar mu cutar da kanmu ko kuma mu cutar da wasu a social media. Malama Firdausi, za ki iya gaya mana wasu hanyoyi a taƙaice wanda mutum zai iya amfani da shi ba tare da ya cutar da wani ba a social media?
Eh, kawai idan dai kana ciki, ka san irin guraren da za ka dinga shiga, ba kasafai za ka dinga shiga duk abin da ka gani kana dinga bibiya ba.
Masha Allah. To Malam Muhammad, kai kuma ta wani hanya kake ganin mutum zai yi amfani da social media ta hanya mai inganci?
Ka kyautata maganan da za ka dinga ɗaurawa, kar ka dinga ɗaura maganganu haka kawai barkatai kana sa.
Masha Allah, masha Allah. Ya ce kar ka dinga ɗaura maganganu kawai barkatai, ka kula da abubuwan da kake faɗa a social media. Malam Adam, kaifa?
Ka dinga shiga ta hanya mai kyau, ba hanyar banza.
To kamar yaya? Akwai ƙofofi ne a social media ɗin? Akwai ƙofofi ko? Akwai ƙofofi, amma ka ɗan yi mana ƙarin bayani. Ta wani hanya mutum zai yi amfani da social media ta hanya mai inganci, ta hanya mai kyau?
Ba sosai za ka dinga shiga ka hana kanka bacci.
Yawwa, ya ce ba kullum kullum za ka ringa zama kai kana kan social media, babu bacci da rana, babu bacci da daddare, kai a dole kana social media ba. Malam Abubakar.
Kar ka dinga, ba kowane kalan abu ake kallo, ka dinga kallon abu mai kyau.
Masha Allah. Kar ka dinga kallon abin da zai cutar da rayuwanka, ya taɓa maka ƙwaƙwalwanka, ko kuma abin da zai taɓa addini, zai saɓa wa addininka. Malama Amina, ke fa, wani irin hanya kike ganin mutum zai iya amfani da social media ba tare da ya cutar da kanshi ko ya cutar da wani ba?
Ka daina yin ƙarya, kuma kar ka ɗauki komai da ake sawa a matsayin gaskiya.
Masha Allah, ba komai ne za ka gani a social media ka ga kamar da gaske ba ne. Ba, akwai abubuwa da dama. In fact, zan iya cewa 80% of abin da kake gani a social media, in ba dai karatu ko wani abu makamancin haka ba, ƙarya ne. To Malama Maryam, me za ki iya gaya mana?
Ka san abin da za ka dinga turawa, ba kawai ka dinga tura abin da bai kamata ba.
Masha Allah, ko da sharing ne ko posting abubuwa ne, ka san abubuwan da kake posting, abubuwan da kake sharing, ba wai kawai komi da komi kawai za ka ringa turawa ba. To alhamdulillah, sun gaya mana abubuwa masu amfani. Ko a nan muka tsaya.
Ina jin za a fahimce mu. Amma tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗan faɗaɗa abun. Na farko dai yana da kyau mu sani, mu san yadda za mu yi amfani da social media ta hanyar da ba zai illata mana rayuwa ko ya illata mana addini ko kuma ya illata mana lafiyanmu ba. Akwai hanyoyi da dama da in ka yi amfani da social media, to tabbas za ka illata rayuwanka ko ka illata ma wani ko kuma ka illata addininka. Na farko, hanyar da za ka yi amfani da social media ta hanya mai inganci, ta hanya mai kyau, healthy utilization, shine ka ɗauki social media kamar dama ne na linking, dama ne da zai haɗa ka da wani abun da zai amfane ka, amma ba wai hanyar da za ka ringa comparing kanka da wasu ko da wani ba. Wato ya zama maka hanyar da zai sa ka cimma wani abun da yake da mahimmanci, amma ba wai hanyar da za ka ringa comparing. Me ake cewa comparing ne da Hausa? Kaman ka ringa
Yarda.
A'a, comparing, ka ringa, me ake cewa? Kwatanta, ka kwatanta kanka da wani ba. Ba haka ake so ka yi amfani da social media ba. In ji masu ilimi suka ce comparison shine babban abin ɓarawon da yake satan maka farin cikinka. Idan ka ce za ka ringa kwatanta kanka da wani, to babban ɓarawo ne da zai sace maka farin cikinka. Saboda haka ba komi ne za ka gani a social media ka yadda ba, kamar yadda Amina ta ce. Yawancin abubuwan da muke gani a social media fake ne, ba gaskiya ba ne. Kai kuma a nan kana zaune kaya da baki kana gani kamar duk abin da ake yi gaskiya ne. Idan ka ga wane ya yi kaza, kai ma kana so lallai lallai sai ka yi irin kaza. Bayan shi ɗin ma watakila wani dama ya samu ya yi, ko kuma watakila ƙarya ne abin da yake nuna maka yayin nan, ko kuma abin da yake nuna maka yana da shi ɗin nan ba da gaske ba ne yana da shi. So ka yi amfani da social media ta hanyar da za ka ringa engaging kanka da wasu abubuwan da zai maka amfani. Kaman ka sada zumunci, ka haɗu da 'yan uwanka, ka haɗu da classmates ɗinka, ku yi discussing akan makaranta ko kuma wani abu makamancin haka. Akwai mutanen da na sani suke yi irin waɗannan abubuwan a social media, wanda za ka ga za su je su shirya a wani wuri, ka ga sun ɗauki hoto. Ko kuma sun je sun yi wasu abubuwan da a zahirin al'amarin ba haka ba ne. Amma saboda an je an ɗaɗɗaura wasu abubuwa, an ciccire wasu abubuwa a hoton, sai ka ɗauka kamar wani duniya ne daban ake ciki, ko kuma wani abu daban suka samu na rayuwa wanda kai Allah bai baka ba. Kai kuma a nan kana nan ka ce sai ka yi irin nasu ko kuma sai ka yi yanda suka yi kafin ka samu natsuwa. To ina tabbatar maka da za ka sha wahala, ba ka isa inda suka je ba, saboda su ma inda suka je ɗin sun nuna maka ne kawai ƙarya ne. Wani kuma ba wai shine rayuwansu kullum dindindin ba. Watakila wani dama kawai suka samu na ɗan lokaci kaɗan suka yi wannan abun. Kai kuma sai ka ɗauke shi kana so ka mayar da shi standard ɗin rayuwanka. Watakila kaman ka ga mutum ya je restaurant ya tara abinci kala kala a gaban shi misali, yana ci. Sai kai ma ka ce ka ɗauka kaman kullum haka rayuwarsa take. Watakila ya sa maka sau biyu ko sau uku ka gani, sai ka ɗauka lallai haka rayuwarsa take kullum. Kai ma sai ka ringa ɗan kuɗin da ka samu, maimakon ka tattala ka yi wani abu da shi, ka ce sai ma kai ma ka je, ko kuma ka yi burin ya zama shi kai ma ya zama irin wannan ne rayuwar da kake yi kullum kullum. To kar ya zama rayuwan wani da yake na ɗan mintuna kaɗan, kai kuma kana so ka mayar da shi standard ɗin rayuwanka. Kana so ka mayar da shi haka kai kuma hoton rayuwanka zai kasance. Mutane suna, we are driven by burgewa. Muna son burgewa. Babu wanda zai nuna maka rayuwan shi da babu kyau. Babu wanda zai sa maka rayuwan shi da babu kyau a social media. And it's not like bamu da kowa wayanda suke sa rayuwa mai kyan nan kawai mai kyan suke da shi, ba haka ba ne. Kowa yana da mai kyau, kowa yana da mara kyau. Su da suke sa mai kyan nan, abin da suka zaɓa mana mu gani kenan mai kyan. Ba su sa mana mara kyau ɗin ba. Amma da za ka kasance tare da su a yau da kullum, za ka gane kawai su suke zaɓen wanda suke so ka gani, suke sa maka ka gani. So kada ka ruɗu da wannan, ka ɗauka wannan shine standard ɗin rayuwa, kai ma ka gina rayuwanka a kai. Ba haka ba ne. Wannan duk hotunan da ake sawa da wannan duka wani lokaci ƙarya ne. Kai, akwai wayanda suke zuwa har airport su yi wanka, su shirya. In na faɗa sai a yi dariya a ɗauka ba haka ba ne. Kai, na ji ma wani yana faɗa wai idan kana so ka yi wa wasu barazana, ka caza musu ƙwaƙwalwa, ka je wani lokaci kawai ka yi wanka, ka shirya, ka ja akwatinka ka tafi airport. Kawai ka je ka ɗauɗauki hoto, ka ɗauɗauki hoto.
Ka koma gida ka je ka kwanta kawai ka yi ta posting hotunan, sai a ɗauka ka je wani ƙasa ne ko ka yi wani tafiya ne, mutane su zo su yi ta ruɗuwa. So instead of ka yi comparing kanka da wasu a social media, no, ka yi meeting friends, ku yi discussing abin da zai amfane ku a rayuwa da sauransu. Kada ka yi amfani da social media a matsayin abin da zai baka standard ɗin rayuwanka. Ka yi amfani da shi as tool kawai da zai isar da kai iya wurin da kake so. Mun gane? Ya yi fostering relationship, ya sa ka inganta mu'amalarka da wani ko ka inganta rayuwanka ko kuma wani abu makamancin haka. Mun fahimta? Illan wai ka zauna wai kai kana so ka yi living irin standard ɗin da wasu suke living a social media yakan iya sa ka yi feeling low about yourself, ka yi feeling kaman kai baka isa ba, kaman kai akwai wani abin da Allah ya musu wanda kai bai maka ba. Yana sa ka ji kaman kai ƙasƙantacce ne. Mun fahimta? Ka gode wa Allah da abin da ya baka. Kar ka yadda wai social media ya ruɗe ka wai sai ka isa wani wuri. Kar ka yadda da wannan. Sannan kuma yana sa maka anxiety, ya sa wa mutum depression. Mun fahimta? So duk lokacin da kake amfani da social media, ka tambayi kanka, shin amfanin nan da nake yi da social media, ina linking kaina ne to abu mai amfani ko kuma ina comparing? Wannan tambaya ne da ko da yaushe ya kamata ka yi wa kanka. A yanzu da kake amfani da shi, lokacin da ka hau TikTok ko Facebook, to ka tambayi kanka, am I linking? Shin ina linking kaina ne da abu mai kyau ko kuma ina comparing kaina? Wani lokaci kana sauka ma za ka ji kana so ka yi abin da ka gani a social media. To kada ka yi haka, ba shi da kyau. Sai dai in abun karatu watakila ko wani abin da zai promoting rayuwanka. Mun fahimta? To abu na biyu kuma, kada ka yi following abin da ba abu mai kyau ba ne. Kada ka yi supporting ko ka yi following duk wani abin da ba mai kyau ba ne, ɗabi'a ne, hali ne, waye, duk behavior ɗin da babu kyau, unhealthy behaviors, kada ka yi supporting ɗinsu. Yaya ake supporting ɗinsu? Yanzu ka ga an sa abu, abun shirme, wasu da ba su da daraja, ba su da wani kima ma a rayuwa, sun sa abu, kawai ka tsaya ka gani. Abin da ba shi ba, ka tsaya ka yi liking, ka yi commenting. Commenting ɗin nan da kake yi yana promoting abin da suka sa ne. Liking ɗin nan da ka yi shi zai ba wasu dama su gani, wanda watakila in baka yi liking ba, baka yi commenting ba, ba zai samu darajar da zai samu idan ka yi ba. So ka zama duk abin da za ka yi a social media, in liking za ka yi, ka yi liking da purpose. In commenting za ka yi, ka yi commenting da purpose. Ka tabbata in na yi commenting ɗin nan zai yi impacting positively a rayuwar wasu. Idan na yi commenting ɗin nan zai canza wasu, in suka gani zai canza musu tunani, ya inganta musu rayuwa. Mun gane? So ka tabbata kafin ka yi liking ko ka yi commenting ko ka yi sharing, ka tabbata abin da za ka yi ya yi going through gates guda uku. Na ɗaya, shin abin da za ka yi commenting a kai ɗin nan yaya ingancin shi yake? Gaskiya ne ma abun ko ƙarya ne? Shin abin da zan yi commenting a kai ɗin nan ko liking ko sharing, is it necessary? Ya ma zama dole sai na yi? Idan ban yi ba, me zai faru? Idan na yi kuma, me zai ƙarar da mutane? Ka gane? Ya yi going through wa'annan gates ɗin. Sannan kuma na uku, shin is it kind ma in yi sharing ko in yi commenting ko in yi posting ɗin? Yaya Ubangiji na zai ga wannan abun? Mun fahimta? Ka ringa duba wannan. Ka tabbata abin da kake yi, ka yi evaluating integrity ɗin abin da za ka yi posting ko ka yi commenting. Ka duba source ɗin shi, daga ina abin ya fito. Mun fahimta? Ya zama iya abin da za ka yi promoting, abin da in ka gani za ka yi liking ko sharing ko kuma commenting, ya zama abu ne na ilimi, watakila ko na ilimin addini ko kuma ilimin zamani. Mun fahimta? Ko kuma ya zama abu ne wanda ya shafi kiwon lafiya. Abu ne wanda in wasu suka gani zai taimake su, watakila suna fama da wannan cutan, an faɗi wani hanyar da za su iya kiyayewa, idan suka gani zai taimake su. Ko kuma abu ne da ya shafi addini, abu ne da in kai zai promoting addininka a matsayinka na musulmi. Ko kuma abu ne da ya shafi sana'a, idan wani ya gani zai amfane shi, idan matasa suka gani zai amfane su, kai ma ya amfane ka, irin haka. Ko kuma abin da ya shafi exercise da sauransu, hadisai da sauransu, ko kuma wani maganganu dai da yake da mahimmanci a rayuwa, ko wani information mai mahimmanci. In ba haka ba, kada ka yi liking, kar ka yi commenting. Mun fahimta? Kada ka je kana promoting batsa ko rawe-rawe ko kaɗe-kaɗe. Ka gani ka yi ka kai wani lokaci ma ka ga an sa abin da ba shi da kyau, ka ce ku daina, babu kyau, irin wannan duka kana promoting ɗinsu ne.
So the best thing is ka yi ignoring, ka yi kamar baka gani ba, ka wuce kawai. Mun fahimta? So ka zama intentional. Kada ya zama baka da aji a social media, kawai duk abin da ya zo gabanka kai ma ka bi. Wannan rashin aji ne kuma ba you are irresponsible, ya ka nuna you are irresponsible. So ka zama ko a social media kai mai class ne, kai mai aji ne, ba komi ne kawai kake gani ka yi ba. Ka yi tunanin idan ka yi bayan kayin me abin da zai biyo baya. Mun fahimta? Abu na uku shine wannan muna abin da ya wuce muna magana akan promoting wasu kenan, abin da wasu suke yi. To yanzu kuma kai ka yi tunani kafin kai ka yi posting abu. A ce ma originally kai kake so ka yi posting wani abu, to ka ya zama ka yi tunani kafin ka yi shi. Ya zama post ɗinka zai yi building positive digital reputation maka. Akwai wani abun da ake kira digital footprint a social media. Wataƙila ba mu san shi ba. Digital footprint, duk abin da ka yi posting a social media to suna nan suna ajiye maka da shi. Kamar yadda a rayuwanka, yanzu ba a rayuwanka mai Allah ya ce mana a cikin Suratul Kahf? Wa wudi'a al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina yawm fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha
ووجدوا
wajadu ma amilu hadira. To haka shi ma social media. Ranar lahira za a zo a baje maka littafinka ko sai ka yi mamaki ma littafin nan ba abin da ya bari, hatta kyafta idon da ka yi idan ka yi ma wani ne ta hanyar da ba shi da kyau fa littafin nan ya rubuta. To shi ma social media yana nan yana maka ƙirdadan abubuwan da kake yi. In liking kai ya ajiye, in posting kai ya ajiye. So ka zama kana da intention. Ya zama shi social media yana nan yana ajiye maka legacy ko da baka yi niyya ba. Yana ajiye maka baya ko da baka yi niyya ba. Yanzu wataƙila kai casually kawai kake yin abunka ba tare da niyyan kana son ya yi impacting ko ya wani abu ba. To a hakan ma yana tara maka duk abin da kake yi. So ya zama duk abin da za ka yi kana da niyya. Ka sani social media wani fiska ne naka. Mun gane? Yanzu ba a zahiri na san Abubakar. In na gan shi na san wannan Abubakar ne. Na san ɗabi'un shi, na san halayen shi ko? To a social media shi ma wani duniya ne da identity ɗinka da shi aka san ka. Mun gane? So saboda haka duk abin da za ka yi ka sani kai yake representing. Kar ka ɗauka wai ai ba a san ka ba, ba a san ka ba, a'a, ba haka ba ne. Su suna sane da kai. So ya zama kana kayi niyya intentionally kana ajiye wa kanka legacy ɗin da yau a ce baka nan ka rasu. Social media abin da za ta ringa bayyana wa duniya a kanka abu ne mai kyau, abu ne mai mahimmanci. Idan kuka kula ko Facebook bayan shekara ko wasu shekaru sukan tura maka abin da ka yi shekarun da suka wuce. To ko ka je ka goge wani abun, su suna nan da record ɗinsu. Mun fahimta? So wani abun da za ka yi baka san ta yaya zai zo ya yi bouncing back a kanka ba. Shi yasa ka zama watchful of, ka zama mindful of abin da kake posting. Wani abun a matsayinka na namiji yanzu ka yi ba zai illata ka ba, sai ya je illata zuriyanka a gaba. Ko a wurin aikinka watakila yanzu ka aikata abu yau kana ganin babu komi. Ka je ka sa wani rawa kana wani rawa, ko kuma ka je ka sa wani part of jikinka a waje, ko kuma ka je ka aibanta wani, ko kuma ka je ka zagi wani. Sai ka ga sai ka zo wani lokaci neman aiki a wani office. A garin bincike bincike sai wasu su ce ai ka taɓa yin wani abu kaza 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 a social media. A je a ƙwaƙulo a kawo. Wannan abun sai ya daƙile maka damanka. Ko a ta wurin aure, yau kana ganin ka yi wani abu ba komi, sai ka je neman aure a ce maka ai ka taɓa yin kaza ba za a baka mata ba, ko kuma a ce ai ta yi kaza, ta yi TikTok, ta yi rawa a TikTok, ta yi waye. Su kuma gidan masu mutunci ba sa son irin ki, sai a ce ɗansu ba zai auri irin wannan ba. So ka tabbata duk abin da za ka yi posting kar ya yi resulting to negativity. Kar ya taɓa wani, kar ya taɓa mutuncin wani, kar ya aibanta wani. Kai dai ka tabbata abin da kake yi don Allah kake yi, kuma abu ne wanda ko da gobe an zo an nuna maka ko shekarunka 100 ne, za ka ce Alhamdulillahi, muna alfahari da abin da muka yi. Ka gane? So ya zama kana da intention mai kyau Kana da niyya mai kyau akan abubuwan da kake. Shi yasa wasu kana zuwa page ɗinsu ko baka san su ba, daga ganin abubuwan da suke posting kai ka san wa'annan mutanen kirki ne. Haka kuma wasu ko baka san su ba, kana zuwa page ɗinsu ka san wa'annan mutanen banza ne. Mun fahimta? To gashi baka san su a zahiri ba, amma shafin su kawai na social media ya gaya maka su wane ne su. To kaga wannan sun cutar da kansu a idon duniya. Sun cutar da kansu ba tare da sun san sun cutar da kansu ba. So saboda haka ka sani akwai digital footprint a social media, kuma kada ka bari abin da kake posting ya zo ya yi reflecting a rayuwanka negatively. Abu na gaba shine kada ka mayar da rayuwanka a social media kaman fim. Duk abin da kake yi, duk abin da kake yi yana nan a social media. Ruwa in za ka sha sai ka ɗauka ka tura ka yi posting. Tafiya in za ka yi sai ka ɗauka ka yi posting. Mamanka ta yi maka faɗa a gida sai ka ɗaura a social media. Babanka ya kawo muku tsaraba sai ka ɗauka ka ɗaura a social media. Duk abin da za ka yi a social media sai ka kai. Hula kawai in yayanka bai sa daidai ba sai ka ɗauke shi hoto ka sa. Mun fahimta? To kada ya zama rayuwanka wai fim ɗin fim ne a social media. Har wanda bai san ka ba zai iya faɗan komi a kanka kawai a social, daga ganin shafinka zai iya faɗan kai wane ne, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza kake yi. Mun fahimta? Ta wannan hanyar za a cutar da kai sau da yawa ma baka sani ba. Mutane da kuke gani abun tsoro ne yanzu. Wani ta wannan hanyar zai yi amfani da shi ya yi harming ɗinka. Wani yana neman ka ma bai san inda zai same ka ba, amma yau za ka yi tafiya ka ɗauka en route a yi mana addu'a irin wannan. Kai kana yin shi ba da wani manufa ba, amma shi kuma da yake hunting ɗinka, wannan informations ɗin shi zai ringa ba shi dama ya same ka. Mun fahimta? So kada ya zama ko me kake yi yana social media. Mutane da yawa za su yi aiki da shi against you. Idan ya zama dole dole sai ka sa rayuwanka a social media, musamman in za ka yi tafiya, to ka bari sai ka yi tafiyan ka ma an manta ka yi. In ya zama dole fa, dole ne? Ba dole ba ne. To in ma ya zama dolen ka bari sai ka yi, sai ka yi posting. Akwai wani post ɗin da na taɓa gani, wani yana cewa mutane masu, ya kakkasa mutane kashi kashi. Ya ce wawayen mutane su ne wanda duk abin da suke yi za ki gan shi a social media. Amma masu hankali su ne ba za ka taɓa ganin rayuwansu, personal rayuwansu a social media ba. Kuma haka ne. Mun fahimta? So abu na gaba shi yanda za ka yi amfani da social media ta hanya mai kyau shine ka yi following mutane da suke sa maka farin ciki da abubuwan da suke yi. Misali, kai Alkur'ani kake haddacewa, muddin ka ga duk abin da ya shafi Alkur'ani za ka ji daɗi. To ka yi following iya irinsu, kar ka je ka yi following wasu mutanen da ba su ba. Yanzu kowa ya san banditry da abubuwan da suke faruwa abubuwa ne marasa daɗi da wasu abubuwa su abubuwan baɗala. To wani abun in ka je kana following ɗinsu zai ringa ɓata maka mood ɗinka, wannan har ya je ya sa ka ka samu anxiety ko kuma ka je ka shiga depression. So ka bi iya mutanen da duk abin da ka gani a kansu abu ne da zai, afwan, zai faranta maka rai. Abu ne da zai promoting rayuwanka. Abu ne da zai sa ka farin ciki. So ka zama selective a mutanen da kake bi, ba wai kawai kowa ba ya zo kawai shi kenan sai ka bi. To ka zama kana da tsari, kana yin abunka daki daki, ba wai kowane Jack and Harry ya zo kawai za ka yi following. Kowane wanda ya zo za ka yi following ɗin shi. Ka zama kana da standard, kana da yanda kake so ka mutunta kanka, ka sama wa kanka lafiya. Abu na gaba shine kai ma ka taimaka. Kamar yadda da yawa kana samun abubuwan amfani a social media, to kai ma za ka iya ba da abubuwan amfani. Wataƙila Allah ya baka wani baiwa, to kai ma ka koya wa wasu a social media. In kana da wani skill ko wani talent ɗin da Allah ya baka, ka yi amfani da social media ka yaɗa wannan abun, ka taimaki mutane da wannan abun. Na taɓa ganin wasu suna program haka sai suke cewa mu Nigeria, 'yan Nigeria, Nigerians, musamman 'yan Arewa, abin da yake mayar da mu baya sosai shine mu ba ma mentorship, ba ma mentoring na ƙasa da mu. Yanzu a ce ni na iya wani abu, Allah ya bani wani baiwa ko kuma ina da ƙwarewa a wani abu. Maimakon in ringa koya wa wasu, mu haɗa wani team, Ya zama muna yin abu tare, amma sai ka ga in ni na iya, na ga wani da ya iya ma, to ba na so ma ya ƙware ya kawo ni, ya kamo ni, ina ganin kamar zai kashe min light ɗina. Kuma babu haka. Waɗanda suka ci gaba, su ƙasashen da suka ci gaba, idan na iya abu aka ga wani ya iya irin shi, to haɗuwa muke yi, mu haɗu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sai mu ƙara inganta juna, sai ya zama bakinmu ɗaya akan duk irin abun. To sai ka ga haka ne ake tashi. So idan ka ga wasu suna da sha'awan wani abun da kake da shi, kake da ƙwarewa a kai, to ka yi amfani da social media ka taimaka musu akan irin wayannan abubuwan. Wato ka yi giving back to your community. Mun fahimta? Sannan abu na gaba a gurguje shi kuma shine social media, kamar yadda nake faɗa a kullum, ba za ka fahimta ba, amma yawan amfani da shi da kuma yawan bin abin da kake gani a social media yana iya sa maka depression ko yakan iya sa maka wani ciwon ƙwaƙwalwa. Mutane da yawa sun samu disappointment da waɗanda suke following a social media, wanda suke nuna musu abubuwan da ba shi ba, sai in tafiya ta zo ta yi tafiya, sai ki ga an zo wani gaskiya ta fashe, abu ya zama zahiri, sai ka ga an zo ba shi ba. Mutane da yawa kamar ma'aurata wanda za ki ga ana bin su, ana jin daɗin abubuwan da suke yi, sai ka ga kawai an zo an ce sun rabu. Ko kuma wani yana wani sana'a, sai ka zo ka ga an kama shi a ce da kana bin shi, sai ka ga kawai an zo an kama shi an ce ai ɓarawo ne ko wani abu makamancin haka. Mun fahimta? To kai da kake bin shi sai ka ga ya sa maka wani cuta. Da ka yi trusting ɗin shi, kana ta bin footsteps ɗin shi, along the line kawai sai ka ga an ce maka ba haka ba ne. To idan wani kuma ma ba hakan ba, wani a gida yake da matsala, wataƙila da ko iyayen shi ko da yayyun shi ko a makaranta, yana dai fama da wani abu a cikin zuciyan shi wanda yake damun shi, wanda kuma ba zai iya hiran da wani ba, ko da ƙawayen shi ko da iyayen shi ba zai iya hira ba. So sai ka ga ana amfani da social media kamar wani therapy. Wata mamanta ne ba ta fahimtar ta a gida, duk abin da ta yi faɗa maman, ko kuma tana cikin wani damuwa da take samu a society, maman bata fahimce ta ba bare ta yi guiding ɗinta. Wani kuma a makaranta ne take da matsala, wata kuma damuwa dai kowa yana da shi, musamman matasa. In na zauna da yara haka matasa, za ka ji suna faɗan damuwowi kala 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 kala, wani ma ba za ka ɗauka hakan yana faruwa ba. Kuma wani lokaci ba za su taɓa discussing da wani ba idan ba kai ka nemi su gaya maka ba. To za ka ga in suna fama da irin wannan shine za ka ga wasu sai su daɗe a yi awa da awanni akan social media. Ana ganin comedy, ana ganin abubuwa, ana ganin rawe-rawe da kaɗe-kaɗe, ba don komai ba yana ɗan kawar musu da damuwan da suke da shi. Mun fahimta? Kamar yadda 'yan shaye-shaye suke shaye-shaye ya kawar musu da damuwansu, to haka wasu social media ne yake kawar musu da damuwansu. Yana nan kamar therapy ne a wurin su, sai su yi ta amfani da shi don ya cire musu wani damuwa. To kai kar ka yi amfani da social media a matsayin wannan. Ya zama in kana da damuwa, kana so ka kawar wa kanka damuwa, ka yi magana da mutum in reality. Ka samu wani ka yi magana da shi, ka gaya mishi damuwanka, ya fi maka akan kamar yadda social media therapy. Social media ba zai maka therapy ba, sai dai ya ƙara maka damuwa akan damuwa. Mun fahimta? Abu na ƙarshe kuma shine kada kawai ka tashi ya zama rayuwanka baka da wani schedule ma rayuwanka, kawai ka tashi haphazardly ka dinga rayuwa kara zube. No, ya zama kana da schedule na rayuwa. Ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza zan yi kaza, ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza zan yi kaza. Rayuwanka ka mishi wani tsari, wani timetable, sai ka ga baka da ma lokacin da za ka dinga yin social media. Mun fahimta? A gurguje, lokaci yana yi mana barazana, ba za ma mu samu daman yin tambayoyi ko a tambayi ra'ayin baƙi ba. Saboda haka za mu tsaya a nan. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.